Kuma Allah ya bamu umarni a cikin Qur'anin ga inda zamu bauta masa, shine wannan kawai. Amma Bible ƙarya kuke ku ce Annabi Isa wurin Bible umana ko aka sauke ma duk wani pastor Kirista ko pastor a yanzu. Zan kawo hujja, ya zo a cikin littafin Bible ɗin ku, kawo aya, ku ringa zuwa kuna duba ku ga hakan magana ta ce ko ba haka ba. Shine kawai daidai. Duk mutumin da kuma bai yarda ba, to sai mu zo mu zauna, shine kawai. A zo a zauna kawai, a zauna. Wallahi na fi jin daɗin ma a zo a yi makabala, wallahi na fi jin daɗi, na rantsi da Allah. Ka kawo hujjojinka cewar Annabi Isa duka duniya aka aiko shi, ni kuma zan kawo hujjojina akan Annabi Isa ba duniya aka aiko shi ba, duka duniya, iya Bani Isra'ila aka aika shi. Shine wannan. Amma ga su zo su ringa mutane ƙarya saboda Allah da Annabi, kuna mu ƙarya, kuna cewa Annabi Isa wai duk duniya aka aiko shi. A ina kuka gani? Mu muna da hujja a Bible ɗinku, a iya Annabi Isa alaihi salatu wassalam a iya ba duk duniya aka aiko shi. Muna da hujja a cikin Qur'ani da Bible, Annabi Isa duka, Annabi sallallahu alaihi wasallam duka duniya aka aiko shi. Sai mu je mu duba 15 verse number 21 to 24. Mu je mu duba a wannan ayar ta faɗa, ita ce take maganar cewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam iya Bani Isra'ila ka aika shi. Wata rana Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya je yaɗa da'awa. Da ya je yaɗa da'awa haka, yana zuwa yaɗa da'awan nan kawai shikenan sai ga wata mace nan ta zo. Tana zuwa, da ta zo ta same shi, ta zo tana zuwa ta rasa yadda za ta. Tana zuwa sai ta samu Annabi Isa, take ce masa ya ji tausayinta, ya taimaka mata, aljani ya buge mata yarta. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Jesus Christ, bai mata komai bai ƙyale ta kawai tana ta maganganunta, sai bai mata magana ba. Sai ta koma wajen almajiransa. Wannan ai ku je ku duba ku abin da ke faɗa, ku duba. Ya koma wajen ta koma wajen almajiransa, tana gaya musu aljani ya buge mata ya kaza da kaza kaza da kaza. Tana gaya ma almajiransu, almajiran Annabi Isa alaihi salatu wasallam. Shikenan tana cikin gaya masa kawai sai Annabi Isa yana sai suka samu Annabi Isa suka ce, "Wannan fa ta cika mana surutu, ta cika mana kunne da surutu, tana cewa kaza kaza." Annabi Isa bai kula ta ba. Yana buɗe baki Annabi Isa sai yake cewa shi wajen Bani Isra'ila kaɗai aka aiko shi, ba ta tumakancan Bani Isra'ila kaɗai aka aiko shi, mana gidan wajen Bani Isra'ila kaɗai aka aiko shi. In muka duba ya ce wajen Bani Isra'ila kaɗai aka aiko shi. To wai ku fastocin yanzu da kuke na ku Najeriya nake buƙatar ku, ku Bani Isra'ila ne? Ƙabilar Bani Isra'ila ne ku? Yahudawa ne? Eh, Yahudawa ne ku? Kuna fastoci, kuna baƙaƙe wani iri na Najeriya, ku zo ku ringa takura mutane, kuna cewa Annabi Isa wajen duka duniya aka aiko shi. Ga hujja nan mun kawo ta. 10 verse number 21 to 24. Ku je ku duba wannan aya, chapter 15 verse number 21 to 20 to 24. Ku je ku duba, dan Allah ku je ku duba ku za ku ga cewa abin da na faɗa za ku ga sai kun ga shi abu. Ya ce wajen Bani Isra'ila kaɗai aka aika shi. Mun ji wannan, kun yadda ko ba ku yadda ba, I don't care anymore for that, domin mun riga mun kawo hujja a littafin Bible ɗin ku. Sai ba za mu ba ku haka ba, sai mun ƙara kawo ɗaya insha Allah. Ba za mu bar ku haka ba sai mun ƙara kawo ɗaya in Allah ya. Domin saboda za mu muna faɗa muku akan gaskiya ne, da hujja muke faɗa muku gaskiya da hujja, ba wai da ƙarya muke faɗa muku. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah bane ko ba dan Allah bane? Allah bane ko ba dan Allah bane? Ku ƙara zuwa a hujjar da muka ce muku, ku je ku duba a 10 verse number 5 to 13, ma'ana Book of Matthew, Book of Matthew chapter 10 verse number 5 to 13, verse number 5, ku zuwa 10 verse number 5 to 13. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya aika mutum 12 da'awa. Da aika mutum 12 da'awa, ya ce ku shiga, kada ku shiga wannan gidajen al'ummai, ma'ana yankin al'ummai, ku shiga yankin Bani Isra'ila kadai, wajen batattun tumakancan aka aiko shi. Haka ya ce wajen batattun tumakancan aka aiko shi. Za mu ga cewa akwai yankuna da Annabi Isa ce kasa shiga. Domin me yasa? Dalilin da yasa Annabi Isa, Jesus, ya ce kada su shiga, saboda shi ai wajen Bani Isra'ila kadai aka aika shi. Ya ce iya Isra'ila, yankin Yahudawa kadai aka aika shi. Haka ya ce muku. Ya ce kada su shiga iya yankin Yahudawa, ya ce su shiga. To me dalili? Dalilin da yasa ya ce kada su shiga, ai ba mutanen su ba. Mu fa abin da muke so ku fahimci wani abu, ko Kiristoci, Yahudawa su sun ga, ma'ana fastocin su sun gane, fastocin sun gane ai. Ko abin da muke so ku gane kawai da su danne muku gaskiya. Ku je waɗannan abubuwan da nake faɗa, ku je ku duba a Bible ɗin ku, ku je ku duba. Dalili abin da muke so ku fahimci Kiristocin nan abu guda ɗaya ne. Shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya aika shi ne ga iya Yahudawa. Yahudawa ma ko ba na wannan zamanin ba, na iya zamanin da yake kan shi. A zamanin da a yanzu inda a ce Annabi Isa yana a ce yana raye, Afuwa, ba yana raye ba kai, misali yana radar raye, misali ya kasance a ce wannan zamani na Annabi Isa, a lokacin muna cikin wancan wannan zamanin, a ce zamanin Annabi Isa da Allah ya aika shi. To mu ba mu annabin mu misali da aka aiko, iya annabin mu za mu bi. Shi annabin su, mu ba Yahudawa ba ne, shi kuma annabin Yahudawa ne. To su waɗancan za su bi waɗancan, domin ya ce shi da kansa ya faɗa, ya ce wajen Bani Isra'ila, Bani Isra'ila kaɗai, su kaɗai, jikokin Yaquba, su kaɗai ne mutanensa. A wannan mutane muka duba mu fahimci cewar ai Allah subhanahu wataala shi yana aika annabawa ne zuwa ga wannan, zuwa ga mutanensa. Misali kamar Annabi Nuhu, ai Allah faɗa cikin Qur'ani, Allah ke cewa qara Nuhu da qadar sana Nuhu la qawmi fa qala ya qawmi la ma lakum min langaru ni akafu alaikum azabun min azim. Haka Allah subhanahu wataala, misalin annabi, kamar yanda Allah faɗa a cikin Qur'anin nan yake nuna cewar ga inda aka annabi Nuhu, la qadar sana Nuhu ila qaumihi, Allah ce haƙiƙa mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Fa qala ya qaumi idillah ma lakum min ilahin ghayru. Fa qala ya qaumi idillah, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani ubangiji kuma bai ana, ba ku da wani wanda za ku bauta mawa wanda ya cancanta abin bauta da gaskiya sai Allah. Ma lakum min ilahin ghayru inni akafu alaikum azaba yawmin azim. Yace ina jiye muku muna jiye muku azaba a ranar tashin kiyama, ma'ana rana mai girma. Inni akafu alaikum, ina jiye tsoro a gare ku, azaba yawmin azim, ranar tashin kiyama, rana mai girma. Yace ran tashin kiyama kada Allah subhanahu wataala ya musu azaba, domin ya zo a cikin Qur'ani, ya zo a cikin Suratul Nisa'i, ya zo a cikin Suratul Nisa'i chapter 4 verse number 48. Allah subhanahu wataala yake cewa, Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ma'ana lalle Allah subhanahu wataala baya gafarta ma wanda ya shirka da shi, sai dai yana gafarta ma kuma bayan shi, kuma bayan shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafarta wanda ya shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, sai dai yana gafarta ma kuma bayan, ma'ana abin da ya shirka. Ma'ana in dai baka mutu ba kana shirka, in dai kai imani da Allah, kai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan zamani, kai imani da manzon Allah, to a ran tashin kiyama kai dan aljanna. Kai imani da Allah, kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ran lahira kai dan aljanna ne insha Allah. Ana ma kyau da to ka shiga aljanna. To yasa za mu ga cewar duk mutumin da ya mutu yana bautar wani Allah, to wuta zai ji, wuta zai ji, domin addinin Musulunci shine kadai addinin da Allah ya yarda da shi a bauta masa. To sai mu duba mu ga cewar shi Annabi Nuhu, ai kaga a mutanensa Allah ya tura shi akan can wasu wajen mutane na wani guri, har ki gaya masa yana jin masa tsoron azaba mai girma, ma'ana yana ran tashin kiyama. To in muka duba za mu ga cewar mutanensa kenan. Annabi, ku je ku duba cikin Genesis ɗinku, ku duba a cikin littafin Bible, ya zo a cikin littafin Bible lokacin da Allah subhanahu wataala ya aika Annabi Ludu zuwa ga mutanensa. Ai muka duba da Annabi Ludu da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ai duka sun yi tarayya a zamani ɗaya Allah ya aika su. Da Annabi Nuhu da Annabi Ludu zamani, afwan, da Annabi Ibrahim da Annabi Ludu, zamu ga cewa a zamani ɗaya suka yi. Annabi Ibrahim an tura shi ga mutanensa, Annabi Ludu shi ma an tura shi ga mutanensa. To muka duba za mu ga cewa har lokacin da Allah zai kifar da duniya, in ku duba cikin Genesis, magana da nake za ku ga Allah zai kifar da irin mutanen Annabi Ludu. Ai kun ka duba Hades da Jibril ya suka kai masa ziyara, sai da suka kai masa ziyara, suka kai ma annabi wannan Annabi Ibrahim alayhi salatu, mana su mala'ika Jibril sai suka je wajen Annabi Ibrahim suka same shi. Ko kun san da wannan a Bible ɗin ku? Ai mu a Qur'anin ya kawo. Muka duba cikin littattafai za mu ga, mu duba misali, mu ɗau littafin da ake kiransa mu a Musulunci, mu ɗau littafin da ake kiransa Qisasul Anbiya, za mu ga wannan hukunce hukunce. Akwai hukunce hukunce da dama waɗanda aka kawo ire-iren waɗanda, za ga ire-iren waɗannan. Ko mu duba irin cikin kai gasar littafai ma bai mun kawa, za mu ga cewa sun ka kawo ire-iren waɗannan hukuncin, sun ka kawo. To mu duba za mu ga cewa kuma a Bible ɗinku, a Genesis ɗinku a ya kawo, za mu ga cewa to shi Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim an tura shi ga mutanensa ne, shi ma Annabi Ludu an tura shi ga mutanensa ne. In muka duba lokacin da aka zo an kifar da mutanen Annabi Ibrahim ne, su kifar da su aka yi, za mu ga ba su kifar da aka yi ba, kai da suka tattauna, shi kanshi Annabi Ludun ma suka tattauna da shi. Ka gani, har yake ce masa Jibril a Bible ɗin kuma ya kawo, yake cewa yanzu yanzu ne, yake cewa alayhi bi qarib. Ma'ana wannan ayar kamar da zo a cikin Qur'ani, ita ma su ma a Bible ɗin yake cewa asuba ba kusa bace. Jibril yake ce ma Annabi Lutu asuba ba kusa bace. Kuma a Bible, ai a Bible ɗin ku an yi wannan magana. To abin da muke so da ku gane, shi Annabi Isa an tura shi ga mutanensa ne, iya mutanensa, iya Bani Isra'ila. Mu kuma mutanen Annabi Muhammadu, domin Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira walakin akasaran nas la ya'lamu.
Allah ce ya Rasulullah, ba mu aikata ba, wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nazira walakin akasaran nasi la. Allah ce ya Rasulullah, ba mu aika ka ba sai ga mutanen duniya baki ɗaya, amma mafi yawancin mutane ba sani ba. To abin da muke nema mu san da ku kenan. Mu wallahi tallahi ko mu muna son ku dawo ku ba hanya ta gaskiya, shine hanya addinin Musulunci, ma'ana Kiristoci da sauran ma addinai wanda ba na Kiristiyaniti. Domin Allah ke cewa ba mu aika ka ba sai ga mutanen duniya baki ɗaya, walakin akasaran nasi la alamu, amma Allah ce mafi yawancin mutane ba sani. Mana bashiran wa nazira, mai bishara kuma mai gargaɗi, walakin na akasaran nasi la alamu. To za mu ga cewar a nan in muka ɗauka, za mu ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mun ka muku bayani da cewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ganin daga aya daga Bible ɗinku da kuma Alqur'ani mai girma, wanda Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Jesus, iya mutanen Bani Isra'ila ka aika shi, ba duka duniya ba. Dan ku dawo ku ba Allah, ku dawo ku bauta ma Allah subhanahu wataala. Duk mutumin da ya bi wani addini wanda ba addinin Musulunci ba, wallahi halaka zai. Addinin Musulunci shine kadai addini, domin shine addini na gaskiya, shine addinin da Allah ya ce a bauta masa da shi. Duk wanda ya bauta ma wani addini wanda ba addinin Allah ba, to wuta zai tafi. Zai mu kawo muku, ya zo a cikin littafin Bible ɗin, ya zo a cikin Gospel of John chapter 4 verse number 21 to 24. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wata rana za mu ga cewa a wannan aya fa Annabi Isa fa Allah yake bauta ma. Ya zo ya samu wata mace, yake tattaunawa da ita, yake ce mata, ma'ana ku kun san, ku ba ku san abin da kuke bauta mawa ba, mu mun san abin da muke bauta mawa. Mu ji fa, ku duba cikin wannan aya da na kawo. Annabi Isa, Jesus, yake cewa mu mun san abin da muke bauta mawa, amma ku ba ku san abin da kuke bauta mawa. To Annabi Isa yake bauta ma Allah subhanahu wataala. Yake cewa akwai lokaci ma yana nan yana zuwa, har ma yayi, wanda masu wata irin bauta, wanda masu bauta su zo da ruhi na gaskiya, ma'ana da ruhi na gaskiya za su bauta ma, ma'ana za su bauta ma Uba, ma'ana za su bauta ma Allah subhanahu wataala, za su bauta ma Allah subhanahu wataala, za su bauta masa irin wannan bautar yake so. Suwaye za su yi ma Allah sujada? To suwaye? Mu ne. Domin ba ma bauta ma kowa sai Allah, ba ma bauta ma kowa sai Allah. Domin Allah shine fa Allah, ma'ana Allah subhanahu wataala shi ya halicci Annabi Isa, shi ya halicci Annabi Isa, kuma shi ya aiko shi ga duniya. Domin in ka cire, ma'ana misali Allah subhanahu wataala, babu wani Allah sai dai Allah kaɗai, shi kaɗai ne.